Gwamnanmu yana hanyar dawowa jam'iyyar APC don makon da ya wuce zona chairman na North East ma ya yi mana bayani kan dawowansa. A question naka na biyu, ka ce zuwan gwamna ba wuyan zai blocking nawa. Abin da Allah ya jama mutum ba wanda zai yi blocking. In ya shigo, in Allah ya yi shi zama gwamna zai zama gwamna, in kuma Allah ya yi wani zai zama gwamna. In ga maka wallahi wani zai zama gwamna. Amma kamar da na faɗa, already shi yana kujera, ya kamata mu ba shi goyon baya don ya kammala sauran shekaru 4 mu na South. Amma kuma mutum Allah ya daga shi zuwa vice president, to ka gan wani zai karɓi gwamna a sauke a wurin shi. So blocking wani ko tare ba wani hanya, wancan bai taso ba, ko mina hannun Allah ne. Kamar da ka faɗa, gwamnanmu a yanda muke gani yana hanyar dawowa jam'iyyar APC don makon da ya wuce zona chairman na North East ma ya yi mana bayani kan dawowansa. Kuma a mitin ɗin ba wanda ya tashi ya nuna wani bakin ciki ko ɓacin rai a zuwansa. Ai in abu ya yi kyau shi na ka samu baki, in gida ya yi kyau sai baki su shigo. APC na da farin jini, kowa yanzu jam'iyyar nan duk kowa na dawowa APC da yanzu haka. Amma tsoro na shine ai ba dawowan ba ne, a dawo a zuwa yi mai, a zuwa yi fada ne ko a zuwa yi mai. Akwai abin da Turawa suke ce da shi implosion. Implosion shine rikicin cikin gida, ko a ce fasuwan abu daga ciki. Shi ya fi muni da ma fadace-fadacen da muke yi tsakanin jam'iyyoyi. Kada mu zo mu samu implosion at the end of the day. Amma dawowan gwamna kan na ganin na, even though a yanzu hakan nan wansu mu ba faɗa mana shi ɗan wanmu ne bai faɗa mana ko ba. Amma dawowansa mu a wurin mu karuwa ne, domin mu a Southern Taraba shi namu ne. Kuma ka san mun riga mun yi 4 years a PDP, ko in ce mun yi 12 years a PDP. So dama sauran 4 years da ya kamata a yi. In ya dawo, in ya iya ya aikin da mun da muke kasa, sai a bar shi ya kammala shekaru 4n da ya saura kafin a yi zancen mulki koma wani wuri. In an dawo kuma in ba mu gane da zuwan ba a wancan, mun kai wancan ɗin an samu da za yi, kowa zai nemi hanyar mafitan da zai dace da shi. Amma a taƙaice dai zuwan gwamna zai bunkasa ayyukan APC a Taraba, kuma cin zaɓe ma ya dangana ga dawowansa. In ya iya ya zo ya gina mu duka ya hada mu kamar da symbol na APC ke tsintsiya ɗaya, za mu iya mu yi abin da ya kamata. Amma an dawo kuma in ba hada kanmu ba, ka san dole za a fasu. In ya fasu kuma cin zaɓe zai zama abin wahala wurinmu. A taƙaice dai na ji abin da zan faɗa a yanzu kenan kan al'amuran dawowansa ɗin.